Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wa'azinki ba shi da maraba da kallon fim ɗin Hausa, cewar Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da rahoton jawabin Dr. Jamilu Aliyu Waziri game da wa'azin Malama Juwairiya. Duk da Dr. Jamilu Aliyu Waziri bai kama suna ba, amma daga jin furucin nasa da saƙonsa za ka san inda yake aika saƙon nasa. Inda yake magana akan salon wa'azin da take yi a samsam bai dace ba, kuma ba wa'azi take ba, banda ɓata yaran mutane da take yi da kuma cire masu kunya. Tabbas duk da Dr. Jamilu Aliyu Waziri bai kama suna ba, amma kaf Arewa babu wata wacce ta yi fice a ɓangaren koyar da mata yadda za su zauna da mijinsu lafiya in ba Malama Juwairiya ba. Ita ce take koya wa mata wasu abubuwan da suka shafi harkar zamantakewa, ba jin kunyar komai take masu jawabi. Sai dai Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya bayyana mata ba irin wannan wa'azin ya kamata dinga yi masu ba, don ba za a kira wannan da wa'azi ba, sai dai iskanci. Da ma gaya masu take yi hukuncin zuwa wajen boka da ya fi, don yanzu mace idan aka ce za a ɗaura mata aure kuma a ta biyu za ta je, to fa ta dinga zuwa wajen boka kenan daga ita har uwar gidan nata. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri dai ya ƙalubalanci salon wa'azin nata, sai ku saurari bayanin nasa don ku fahimci inda ya tura saƙon nasa, duk da bai kama suna ba har yayi ya gama. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Wayannan abubuwa su ne abubuwa wanda muke ganin yana da muhimmanci, wanda ya kamata mata masu wa'azi, wanda nake cewa sun shiga rigan karuwanci da sunan addini. Akwai wata mata a cikin garin nan wanda muna faɗa muna sake faɗa, tana yawon wa'azi garuruwa daban-daban. Wa'azin nan da take ba wani alkhairi da ke cikin face sharri take yadawa tsakanin al'umma. Kina mace matar aure, ki zo ki zauna duniya tana haska ki, wai kina faɗan siffofi bakwai da ya kamata saurayi ya nema a jikin mace wacce ya kamata ya nema a gaban maza. Za a yada wa duniya, duniya za ta ji. Wannan makarimul muru'a ne, wannan ba wa'azi ba ne, iskanci ne, karuwanci ne da sunan mene, da sunan addini wannan. Idan kina so ki yi wa'azi, mata sun samu kansu a yau, idan aka ce za a mata kishiya, uwar gida malamin tsubbu, uwar uwar gida tana da malamin tsubbu, amarya malamin tsubbu, uwar amarya malamin tsubbu, uwar mai gidan malamin tsubbu, shi kanshi malamin, shi kanshi mai gidan in aka yi rashin sa'a bai san Allah ba, shi ma da malamin tsubbunsa. Wannan ya kamata ku zauna ku karantar da mata, ku gaya musu alakar su da Allah za ta lalace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mallaki Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, wa mallaki Allah wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna. A yau fa an wayi gari hajiya, akwai matan da suke aure ba su yadda su yi auren ba sai sun je wajen malaman tsubbu sun duba musu wai ina tauraron mijin ya dosa. Akwai matan ba da suke rayuwa haka. A lokacin ne irin wannan gurɓatattun matan, lalatattu da sunan malamai, mata karuwai da sunan malanta, suka shiga rigan malanta, suke yawo suna yada alfasha, suna koya wa 'yan mata masu tasowa maɗugo da sunan wa'azi, suna koya musu bin maza da sunan wa'azi. Wai kuma a ce malamai suna kallon su ba za su iya musu magana ba. Yawa. Shi yasa ni wa'azin wannan matar, wannan ɗaya daga cikin matan da take garin wanda take ce an mata magana, ta daina irin wannan wa'azin, ta ce ba za ta fasa ba. Wallahi ba na bambance wa'azin ta bayi da bambanci da wa'azin yan Kannywood. Saboda ba abin da take banda koya wa mata rashin mutunci da batsala. Aiki kenan kullun ki samo labari, ki ce wance mijinta Ya tura ta tayi tafiya, ya zo ya ɗauko 'yar aiki ya yi kaza, wance ta sa wa mijinta kaza, wance mijinta yanta na ɗauko ta, wance ana mata kwakule, wance ana kaza. Kullum aikin ki kenan, baki da aiki sai wannan. Ƴaƴa yara ƙanana kin koya musu alfasha yana yawo a bakin su da sunan wa'azi. Waya hakan wai ke malama ce, fasika ne, fasika ce ke. Yawa. Saboda haka shi yasa dole malamai su ji tsoron Allah, irin wayannan matan su fito su gaya musu gaskiya. A zo ana ziga mata, ana ziga ta da sunan tana wa'azi, tana gurɓataccen wa'azi da sunan bata tarbiyyar mutane, bata tarbiyyar ƴaƴa mata masu tasowa, koya musu bin maza akan abin da ba su san shi ba, koya musu tactics ɗin hanyar da za su yi su koma suna bin maza. Tana shiga shi'arin wata ƙungiya daga cikin kungiyoyi na musulunci. Hakki ne akan malamai su tashi su gaya ma irin wayannan matan gaskiya, ba wa'azi suke yi ba, wayannan barna suke yadawa. Na sha buga misali, ba laifi ba ne mace in tana da ilimi ta karantar da mene? Ta karantar, amma ya fi amni da kwanciyar hankali a ce da ta karantar da ƴan uwanta mata. Ta rufe jikinta, ta mutunta kanta, ta yi wa'azin wajen karantar da addini. Yau ka duba wa'azi da 'yar gidan Sheikh Jafar take yi, me illan da yake cikin wannan? Amma wa'azin wannan karuwanci da take yadawa da sunan addini, wannan wa'azi ne? Yara mata, ƴan mata kin koya musu hanyar da za su bi su yara ya su bi su koma suna karuwanci a cikin gida da sunan wa'azi. So saboda haka wayannan irin wayannan matan wanda suka mai da harkan addini ya koma harkan kasuwanci a wajensu. In za a gayyace ta walima sai ka ajiye 200,000, 100,000 kafin tukunna ta je. Har tana da kan ƙirji tana cewa ta ba waliman kowane abin nan kowane mutum take zuwa ba. Saboda kin samu shago ko? Kin samu shago kasuwanci kin buɗe. Allah ya shiryar da mu. So saboda haka mata ku nisanci bid'a. Mata ku nisanci bid'a. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A taƙaice karatunmu a yau za mu yi bayani ne akan wai yaushe bid'a ta fara ne. Shin bid'a ita ce kawai bid'an yawon
To Allah ya kyauta. A rahoton namu na gaba ku saurari kaɗan daga cikin bayanin lakcar da Malama Juwairiya ta yi a garin Katsina a bikin Aisha Dikko Radda a bikin 'yar gidan gwamna. Ga dai jawabin nata ku saurara.
Allah ne subhanahu wata'ala ya mai da shi gwamnan Katsina saboda iya mu'amalarsu shine suka tara waɗannan mutanen yau. Yau amarya, idan kika riƙe mijinki, kika san mutuncinsa, kimarsa, darajarsa, martabarsa, duk abin da ya zama gobe ya san kin aure shi a matsayinsa na mijinki. This is what we are supposed to know. Wannan miji duk yadda kika kai a rayuwa, mijinki mijinki ne. Mace mai mutunci ba za ta iya zama ita kaɗai da rayuwanta alone. A ce rayuwarta ita kaɗai ba, dole mu Allah ya halicce mu muna buƙatar protection ɗin ɗa namiji. Amma wani irin ɗa namiji? That is what we are supposed to be asking ourselves. Wani irin ɗa namiji za mu nema wa ƴaƴanmu? Wani irin ɗa namiji za mu nema wa ƙannenmu? It's a question we are supposed to be asking ourselves. Repeated question today, tomorrow, next tomorrow, and what have you. How do we do that? Yadda za mu yi wannan mu gane cewa lafiya ce, mijinki dole ki bashi abinci. Shi yasa na faɗa, she's not marrying somebody. Matansa sun aure Dikko Radda, ba His Excellency Dikko Radda ba, no. Dole ki san wannan, ki sani cewa babanki ne wannan, ke kuma yanzu mijinki shine sarkinki, shine gwamnanki, shine shugaban ƙasanki. Yallaɓai barka da zuwa. Ga hular ka can, ina riga na ga su. Ga takalmin ka na yallaɓai, Allah ya tsare maka. Ranka ya baci, Allah ya baka haƙuri. Ya lokacin sallah yayi, ya miki magana, kin yi magana irin na yaya mata, kin shirya kin yi, sai a ji wannan yarinyan Allah ya mata albarka kamar babanta ba gwamna ba. That is going to help her. Kamar babanta ba gwamna ba. Sai wannan will attract other people. A ce barta da girman kai, barta da kaza, barta da kaza. That will help her stay peacefully in her matrimonial home. Shi kuma ya sani rayuwa Allah ne yake jinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana plan B. Plan B. Kuna faɗa da turanci wanda ya ce plan B, plan B, plan B.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana plan B. Ya ce idan kina da rai, mai tanadin mutuwa. Idan kina da yaranta, ki tanadin tsufa. Idan kina da lafiya, ki tanadin rashin lafiya. Idan kina da opportunity, ki tanadin rashin opportunity. Idan kina da kuɗi yau, ki tanadin talauci. That is plan B. Duk rayuwa da muka sani, there is no love that is permanent. No love that is permanent. I still repeat myself, there is no love that is permanent. You have to build it. Amarya, sometimes you have to cry. Juwairiya that is standing before you people, there was a day whereby I cried before my husband. And there is no woman in this hall that will stand to tell us that she has never cried because of a man. No woman. You have to stand, you have to build your home in one way or the other. Two, your children, me zaki da dangin mamanki da dangin babanki da dangin miji yanzu sun karu. Dole ki gyara mu'amalarki da su. Dole ki gyara mu'amalarki da su. Now, wannan duk mu'amalar da za a gyara, gini, no matter how beautiful it is, wata rana dole sai an yi fenti. Za a yi fenti inda ya cracking a gyara, and what is it? You have to correct it. Dole mu correct it. With that, Allah subhanahu wa ta'ala zai rufa mana asiri. Za ki ga aurenki ya zama ingantacciyar aure, za ki ga aurenki da zuriya tayyiba, za ki ga aurenki wanda ake sha'awarsa. Amma aurenki ba zai taɓa zama daidai ba idan ba a sallah kan lokaci. Idan aurenki kina koya ne a cikin series, to wallahi mu'amalarki ba zai zama kyakkyawa ba. Idan aurenki kina koya ne a Hausa films, ba zai taɓa zama kyakkyawan aure ba. Idan aurenki kina koya ne from Lagos, ba zai taɓa zama kyakkyawan aure ba. My husband is different from your husband. My husband is my proud. Let your husband be your proud. That is what in aka zo tambaya da aka ce aljannan mace yana ƙarƙashin dunduniyar mijinta, ba cewa aka yi wannan aljannan da yake ƙarƙashin dunduniyar mijinta mijin wani ne ko dukkan maza ne aljanna ke ƙarƙashin dunduniya ba, a'a, ba haka ba ne. Kowa ta fighting for kanta. Kuma wallahi billahi duniya ya zama abin tsoro yanzu. Dole mu gyara, mu gyara, mu ji tsoron Allah. Sallan mu da ilimi dole mu neme shi, mu nema ilimi a wajen ibada mu is very important. Duk wannan abin da muke someday is going to be stories. Dole mu gyara. Idan muna ganin cewa kina ganin a'a, rayuwa ce, zai zo ya wuce, tabbas zai zo ya wuce. Amma me kika yi domin taimakon kanki da al'umma? That's Joseph. Kuma mafi kyawun mace ko namiji ko mafi kyawun mutanen al'umma su ne masu taimakawa mutane. Ki zamanto masu ba da shawara saboda Allah, ki zamanto mai ibada akan Allah, ki zamanto mai mu'amala tsakaninki da Rabbul Izzati, ki zamanto mai sanin cewa iyayenki aurenki zai iya kai su aljanna. Wannan idan kika gyara, then the society will be safe. Every successful marriage make the society stronger, because in every matrimony da akwai mu'amala mai kyau a ciki. Duk auren da akwai mu'amala a ciki ko society da akwai mu'amala na gaske, akwai abubuwan da suke faruwa. Za a zauna kalla wani abu ne, za a kalla matar idan aka ɗaga aka kalle ta, yaran da za ka haifa da mijinta da 'ya'yan za a gansu ciwo, they have less ciwo a wannan gidan. Saboda menene? Saboda sun sha maganin lafiya. Lafiyar nan kuma shine ko wasu sun dogara ne ga Allah. Wannan sometimes we don't even want to listen. Muna gani kamar wasa ne rayuwar, kina gani kamar wasa, duniyar nan kawai kamar tatsuniya ce. Wallahi duniya kamar tatsuniya ce. Yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Mata, ina mana barka da zuwa. It's like it's 15 minutes given to me. Ina mana barka da zuwa. Ina roƙon mu mu duba mu gani.
To.
Wannan kenan, kun dai ji salon wa'azin Malama Juwairiyan. Me za ku ce akan maganar Dr. Jamilu Aliyu Wazirin da ya akan Malama Juwairiya?